الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyyah, a wannan rana ta Alhamis wacce ta yi daidai da ranar 11 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan uku 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Wannan shine majalisi na 11 a cikin wannan wata, shine kuma zama na 128 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 355 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 161, faɗin Allah ta'ala: wa ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala ya ce: wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A cikin wannan ayar hani ne daga Allah subhanahu wa ta'ala game da aikata wani laifi wanda yake daga cikin kaba'ir dhunub, wanda ake kiransa al-ghulul. Ghulul kuma shine satar dukiyar ganima kafin a raba, ko dukiyar al'umma, ko abin da ya kama da haka, kamar da bayani a kansa zai zo insha Allah. A ciki sai Allah kuma ya tsarkake annabinsa sallallahu alaihi wasallama game da aikata wannan laifi na gulul. To kuma haka mabiyan annabawa ya kamata su kasance, kar a same su da irin wannan laifi na gulul. Akwai asbabun nuzul da malamai suke ambata na saukar ayar, duk da akwai maganganu a kansu. Malaman tafsiri suna ambato sababin nuzul, an samu ruwayu da dama. Akwai ruwaya da Abu Dawud ya fitar da ita, Tirmizi, daga Ibn Abbas, suka ce yana cewa: nazalat hazihi al-aya wa ma kana li nabiyyin an yaghulla. Wannan ayar da mala ya karanta ta sauka ne fi qatifatin hamra, tattare da wata wato ainihin katifa ja, wato wata riga ja, wato fuqidat yawma Badar, wadda ta bata aka rasa ta a ranar yaƙin Badar. An ganta a cikin dukiyar ganima, amma kuma aka neme ta aka rasa. Yace faqala ba'dun nas, sai wasu daga cikin mutane suka ce: la'alla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhazaha, mai yiwa manzon Allah ne ya ɗauke ta, mai yiwa manzon Allah ne ya ga ta burge shi sai ya ɗauke ta. Yace wa aksaru fi zalik, sai suka yawaita magana akan wannan, sai Allah ya saukar da ayar. Shi ma Ibn Mardawaihi ya fitar da wani daga Ibn Abbas, yace annal munafiqina tahamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, munafikai ne suka yi ta tuhumar manzon Allah da wani abu. Yace to sai Allah ya saukar da wannan sura, Allah ya saukar da wannan aya. To amma abin da malamai suke cewa, ba inda za a yi abu ya faru a yaƙin Badar sannan kuma a kawo bayaninsa a cikin yaƙin Uhud. An samu tazara mai tsawo tsakanin biyun. Ce abu ya faru tun yaƙin Badar, Amma kuma sai da aka zo bayanin yaƙin Uhud, cikin siyakin da ake magana akan yaƙin Uhud, sai a kawo wannan maganar. Suka ce wannan maganar ta yi abin nan, ta yi nesa da daidai. Da haka da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa wa'annan asar ɗin da suke magana akan wannan ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Akwai wasu ma da ake kawo a ganimar Haibar, shi ma aka samu Larabawan ƙauye suka yi ta fitowa suna cewa a raba ganima, a yi kaza, a yi kaza. To sai wato ayan ta sauka dan a nuna musu annabi ba zai abin nan ba, ba zai cinye dukiyar ganimar ba. To kaga yaƙin Khaibar wajen shekara 5 bayan an yi yaƙin Uhud, sannan kuma a ce aya ta sauka, ko sai da aya ta sauka sai bayan shekara 5 kuma a ce abin da ya faru shekara 5 bayan saukar ayar kuma a ce shine sababin saukar ayar. Kaga duk wa'annan dai adilla ne wanda suke ba karɓo. Shi da yawa daga cikin malamai wanda suke bin diddigin dalilai ba su kawo wa'annan dalilan a matsayin asbabun nuzul na wannan ayar ba. Ibn Kasir da ya kawo wa'annan ruwayoyin, to sai ke cewa wannan tanzih ne, tsabtacewa ne, tsarkakewa ne game da jinabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da janabin manzon Allah. To ana tsarkake manzon Allah ne game da dukkanin fuskoki na yaudara da ha'inci a wajen bayar da amana da kuma raba ganima. Manzon Allah baya yin wannan. Sannan malamai suka ce hikimar da ta sa aka kawo wannan ayar, ana cikin bayanin yaƙin Uhud sai aka kawo wannan ayar, ta akwai hikima mai girma game da wannan. So ake a ladabtar da muminai, Allah ne ke so ya ladabtar da masu imani ya kuma tsorata su game da wannan laifi na gulul. Dalili kuwa saboda waɗannan mutum 50 da aka ajiye akan dutse, wanda aka ajiye su akan dutse don su hana wa kafirai zagayowa musulmi ta baya. Me yasa suka sauko daga kan dutsen? Kwaɗayin ganima. Don suna ganin idan ba su sauko ba to za a wawashe ganimar, kuma kowa in ya wawashe zai wawasa wa kansa ne, ko ya ɓoye, ko ya ɓoye, ko ya riƙe, ko ya ɓoye. To jin tsoron kar a wasashe a ɓoye su ba su samu ba, shi wannan kwaɗayin shi yasa suka sauko daga kan dutsen har abin da ya faru ya faru. To kaga wannan shine hikimar da ta sa aka hana wato al-ghulul, dan a ran su ma su ji cewa wannan ghulul din haramun ne, tunda a wannan lokacin ba su san haramcinsa ba, ba su san haramcinsa ba a lokacin, domin a wannan lokacin ba su san cewa haramun ba ne. Kenan sai kai tsamanin mutum iya kwashi ganimar ya kwasa wa kansa, duk wanda ya wawasa ya wawasa wa kansa, su abin da suka sani kenan. To wannan shi ya kwadaitar da su suka yi mai suka sauko daga kan dutsen. To in ba a haramta alghulul din ba, to nan gaba ma idan ana yaƙi irin haka za ta iya sake faruwa. To amma da ya kasance yanzu an haramta gulul, to yanzu ka san duk wanda ya wawashi ganimar ma to ba zai ɓoye wa kansa ba, ba zai ajiye wa kansa ita ba, dole zai kai ta inda za a tattara ganima, domin idan ya sata to akwai hukunci tsatsaura a kansa. Kenan hankalinka zai kwanta, ko da ana yaƙi kaga mutane suna kwasar ganima ba abin da zai tada maka hankali, tunda ka san duk abin da suka ɗiba ɗin nan za su kai shi matattara ne, ba za su ɓoye ba. Amma a karan farko da ya zama ba su san hukuncin ba, shi yasa su na kan dutsen suka tsorata kar a kwashe a bar su, kar a yi ba su, shi yasa suka sauko. To wannan yana daga cikin hikimar kawo wannan, wallahu alam. Akwai kira'o'i da aka samu game da wannan ayar dangance da lafazin nabiyin wa ma kana li nabiyin. Akwai wata kira'a wa ma kana li nabiyin da alhamza an ya gulla, shi ma kira'a biyu ne, akwai ya gulla akwai kuma yughalla, akwai ya gulla akwai yughalla. To bambancin da yake tsakanin kira'o'in guda biyu, mu ɗauki wato nabi da kuma nabi tare da alhamza. Waɗanda suka karanta da nabi ma kana li nabi'in tare da alhamza sun karanta shi ala wazni fa'ilin minan naba, wazanin fa'il daga annaba bil hamza. Sai dai suka ce to shin za mu ɗora shi ne bi ma'ana fa'il ko za mu ba shi ma'anan maf'ul ne, ko za mu haɗa duka biyu? Amsar suka ce a haɗa duka biyu, domin annabi fa'ilun ne bi ma'ana fa'il li'annahu munabbi'un, fa'il ne bi ma'ana fa'il domin shi wanda ake bawa labari ne, ake sanar da shi wahayi. Sannan fa'il ne bi ma'ana maf'ul li'annahu wancan munabbi'un nan kuma munabba'un.
In muka ce fa'il bi ma'ana fa'il, li'annahu munabbi'un, saboda shi mai bayar da labarin abin da aka bashi ne na wahayi, ya zama munabbi, mai bayar da labari daga annaba. Amma yatasaaluna anin naba'il azim, daga annaba kenan. To idan muka ɗauke shi bi ma'ana maf'ul, sai zama munabba kenan, wanda ake ba wa labari, ya zama abin nan mabniyu lil maf'ul kenan, bi ma'ana maf'ul. To manzo Allah ya haɗa duka biyun, munabba ne, munabbi ne. Ana saukar masa da wahayi a bashi labari, shi ma kuma yana bayar da labarin. Kira kowanne aka dora, ana dora shi akan duka biyu, munabba, munabbi, wanda ake saukarwa labari, shi ma kuma ya bayar da labari. To kaga wannan babu iskali akan wannan. Amma idan mun ɗauki ƙira'an nabi tare da ya'un, wasu suka ce nan musahhal ne, an yi tashili ne, asalinsa nabi ne, sai aka yi tashili don a sauƙaƙa. Kenan abin nan fasuhilatil hamza ila ya, sai aka wato sauƙaƙa alhamzar zuwa ya'un. Wasu kuma suka ce a'a, shi mushtaqqun ne minan nabwa, an tsago kalmar ne daga annabuwa, wanda ma'ananta al-irtifa, shi da wanda ya ɗaukaka ya kai wani matsayi na ƙololuwar daraja. To in mun ɗauke shi da wannan ma'anar, sai ya zama nabiyin asalinsa nabiwin ne, nabiwin da wawun kenan nan linabiwin. To amma illa tasrifiya ta sa aka canza wawun ɗin da ya'un, domin akwai ƙa'ida a larabci dangance da wannan. Idan an samu haɗuwar wawun da ya'un, wawun da ya'un suka haɗu guri guda, kuma aka ɗaure ɗaya daga cikinsu, aka ɗaure ta farkon, ya zama ɗaya ta riga, wato abin nan cikin biyun an ɗaure ɗaya, an ɗaure ta farkon, to akan juya wawan ta koma ya'un a wannan halin. Kenan idan muka ce linabiwin, linabiwin, an samu haɗuwar ya'un da wawun. Nabiwin, ya'un ta farko ɗin kaga sakina ce, to abin nan ta biyun ita ma sai a maida ta ya'un, ita kenan ya wawun ɗin sai a maida ta ya'un, sai a ce linabiyin, maimako a ce linabiwin sai a ce linabiyin. Wannan ka'ida ne. To wani zai iya tambaya ce, to shin za mu iya ɗora lafazin akan duka ɓangarorin guda biyu? Za mu iya ɗorawa mu ce nabi ya zo da ma'anar nabiwin daga annabuwa, kuma ya zo da ma'anar nabi'in daga annaba. Za mu iya ɗorawa akan duka biyu? Malamai suka ce za a iya ɗora, ba laifi. Ƙa'ida ce a tafsirin Ƙur'ani, idan wata kalma ta zo ko wata aya ta zo da wata ma'ana wadda ba sa cin karo da juna, to akan ɗora ta akan dukkan ma'anonin guda biyu. Idan kalma ta zo a Ƙur'ani tana ihtimalin ma'ana biyu kuma ba sa cin karo da juna, to akan ɗora ta akan dukkan ma'anan biyu. Kana cewa nabi daga annabuwa, kana iya cewa nabi kuma daga annaba, ba matsala akan wannan. Lafazin an ya gulla muka ce shi ma yana da ƙira'a guda biyu. Akwai ƙira'ar ya gulla, akwai ƙira'ar yughalla. Ƙira'ar jumhur su suka karanta yughalla, amma akwai ƙira'ar Ibn Kasir wadda mala ya karanta da Abu Amr da Asim, su uku nan su suka karanta da ya gulla. Bambanci tsakanin biyun a fili yake. Idan muka ce ya gulla nan mabniya ce lil fa'il kenan, kalmar ta zama mabniya lil fa'il. Idan muka ce yughalla ta zama mabniya lil maf'ul, ya zama mabniya lil maf'ul kenan, ya zama mabni lil majhul kenan ana. Amma in mun ɗauki fuskar an ya gulla, sai zama ma'anansa Allah yana korewa manzan Allah ne mai wannan ɗabi'a ta gallu ko wannan laifi na gallu. Ma kana li nabiyyin an ya gulla, baya yiwa ga wani annabi ya aikata al-ghallu, ya saci dukiyar ganima kafin araba. Gulul ɗin annabi yana iya ɗaukar gulul a cikin dukiya, yana iya ɗaukar gulul a cikin ilimi. Ya yi gulul a cikin dukiya ko ya yi a cikin ilimi. Gulul a cikin ilimi shine ɓoye ilimin. Gulul a cikin dukiya kuma shine ɓoye dukiyar, mutum ya ɓoye ya yi na kansa. To duka wa'annan guda biyun korarrun al'amurra ne daga annabawa shar'an, a shari'anci an kore musu wannan. Sannan kuma ba wani tarihi da ya nuna cewa abu ne da ya taɓa abu kuwa ƙadaran, bisa ga ƙaddara an samu wani annabi, tarihin wani annabi An same shi da wannan laifi na gulul, babu. Da haka abu ne da Allah bai kaddara shi zai faru ba, kadar Allah bai kaddara ba, sannan kuma bai shar'anta ba. Da haka annabi ba yiwuwa gare shi ya ɓoye abin da Allah ya saukar masa na ilimi, kuma ba yiwuwa gare shi ya saci dukiyar musulmi kafin araba. Wannan ba yiwuwa gare shi, Allah ya kore masa duka biyu. Amma idan mun ɗauki ƙira'ar yughalla, ma kana li nabiyyin an yughalla, sai zama ma'anansa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaghulluhu ghayruhu. Shi annabi akwai waɗanda suke satar dukiyarsa ta ganima kafin araba, domin kafin araba tana hannun manzan Allah, kamar zaman tashi ne. To baiwa wani ya saci dukiyar manzan Allah ta ganima, sai zama ma'anansa ma kana li nabiyyin an yughalla shar'an, ma Allah bai shar'anta ba idan annabi ya tattara ganima kafin ya raba wani ya sata, ba zai yi ga annabi ba a masa satar ganima. Kana shine yughalla, baya kasantuwa ga wani ba annabi a shar'ance. Allah bai shar'anta ba, ma'ana Allah bai ba da dama ba. Duk da ta fuskar kaddara za a samu wani yayi wannan, ya zama an kaddara masa wannan, amma a shar'ance Allah bai shar'anta cewa wato wani ya saci dukiyar ganima ba. Kenan baya kasantuwa a shar'ance wani ya saci dukiyar annabi na ganima, a yi wa annabi al-ghulul. Amma ta fuskar kaddara wani zai iya yi, kamar wanda nan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Shi ma wannan ta fuskar li'irabi da ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda yayi al-ghallu ya saci dukiyar ganima kafin a raba, zai zo da abin da ya sata a ranar gobe kiyama. Har yanzu larabci muke yi. To a cikin lafazin ya'ti bima ghalla, wani zai iya rudewa ya ga ya'ti da kasra, ya'ti da kasra, alhali kuma ya san fi'ili mudari'i in ya zo a matsayin jawabu shart yakan zo majzum, sai ya duba ya ce ina sukun, bai gani ba. Me yasa aka sa kasra ba a sa sukun ba, alhali jawabu shart majzum ne? To amsar shine kasrar ta tsaya ne a madadin ya'un da aka share. An gane, akwai ya'un da aka share, baqiyat qabla al-ya, kasarar ta wanzu ne kafin ya'un don ta zamo dalili akan cewa nan ya'un ce aka share. Kenan ya'ati, kenan kalmar ya'ati in ta zo majzum, to akan share wannan ya'un din, sai ta zama abin nan majzumun ne bi hasfi harfil illa, an share harful illa din. Kenan jawabu shart ne majzumun bi hasfil ya. Kenan al-kasra wadda take wato qabla al-ya ɗin nan dalilun ce alaiha. Kenan da zaran kaga kasara sai ka gane ya'un ce aka share, in kaga damma sai ka gane wawun ce aka share, harful illa din wawun ne. In kaga fataha sai ka gane harful illa din alifun. Wannan shine ka'idar. Yawma maf'ul ne fihi, mansubun ne ala zarfiyya, muta'alliqun ne bi ya'ti. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da zaka fa'idanto da shi na larabci dangance da ayoyin. Allah ta'ala ya ce wa ma kana lin nabiyyin an yughalla, baya yiwuwa ga wani ba annabi ya aikata laifin gulul. Wannan ta'abiri na makana, idan makana ta zo a cikin Alkur'ani, to ma'ananta shine nafiyin muhaqqaq, ma'ananta shine tabbataccen korewa, tabbataccen korewa. Tana kore abun ne, wato tana tabbatar da kore abun. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ba zai yiwu a gare su ba Allah ya azabtar da su.
وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yace ba zai yiwu ba, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, ba zai kasance Allah ya azabtar da su ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su. Yace ko ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi, ba zai yiwu ba Allah ya ƙyale muminai akan abin da ku kuke kansa. Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi, akan abin da ku kuke kansa. Haka wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aika manzo. To shawahid game da irin wannan suna nan da yawa. To kaga wannan sai ya zamo muntafin ne qat'an, abu ne da aka kore shi a yanke, abu ne da baya kasantuwa. Ma kana li nabiyyin an yaghulla, Baya wato kasantuwa ga wani ba annabi ya saci dukiyar ganima. In man ɗauki kira'ar ya gulla, saboda su annabawa ba yiwuwa a gare su su yi wannan laifi na gulul, domin annabi a nan nakira ce, sannan ga ma a bayansa. Nakira fi siyaqin nafi tufidul umum, tana fa'idantar da umumi ne. Kenan Allah yana korewa kowane bi annabi ya aikata laifin gulul a shar'ance, haka kuma ta fuskar kaddara. Allah ya kore abin kaddaran wa shar'an. Ta fuskar kaddara Allah bai kaddara faruwar haka ba, a shar'ance kuma Allah bai shar'anta ba, saboda ba wani wanda zai baka tarihin cewa ga wani annabi da aka kama shi ya aikata wannan laifin. Amma in mun ɗauki ƙira'ar yughal kamar yadda muka faɗa, sai zama ma'anansa Allah yana kore wannan ne a shar'ance. Allah yana kore wannan a shar'ance, baya dacewa, baya kasantuwa, baya kamata a shar'ance wato a yi wa annabi satar ganima. Wani ba annabi a saci dukiyar ganima da ya tattara kafin ya raba. Kenan ma kana shar'an an yughalla nabi, baya kasantuwa a shar'ance a yi wa annabi gulul. Ma'ana annan nabi ya sallama idza kasaba mala, annabi idan ya samu dukiyansa ya tattara, to fa inna malahu lil muslimina jami'an, wannan dukiya tashi ta musulmi ce baki ɗaya. To idan ku dukiya ce ta musulmi, shi baya halatta ga wani ya sata, domin da zai saci wani abu daga ciki, to da zai zama ya saci abin da yake haƙƙi ne na musulmi. Idan ka saci abin da yake haƙƙi ne na musulmi, to kuma ka ha'inci dukkanin musulmi, musamman ma waɗanda suke da rabo ko suka yi tarayya a cikin ganimar. Idan ka sata, to ka ha'inci kowanne daga ciki. Sai zama wannan ma'anar shine abin da yake badawa. A nan abin da za mu fahimta, ashe su annabawa, musamman annabi mu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa duka, baya halatta a haƙƙinsu su ɓoye wani abu na ilimi. Baya halatta kitmanul ilm, baya halatta ga wani ba annabi. Ta ce ma kana li nabiyyin an yaghulla. Mun faɗa ɗazu cewa ɓoye ilimi yana daga cikin gulul. Haka kuma baya halatta ga mabiyan annabi su aikata wannan laifin na gulul. In dai mutum cikakken mabiyan annabi ne, to baya halatta a same shi da wannan. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul, to haka mabiyansa. Kenan mabiyan annabi ba a ba su wannan damar a shar'ance ba. Shi yasa gulul ya zama daga cikin kaba'ir zunub, daga cikin manya-manyan zunubai. Har aka samu wasu daga cikin malamai suna cewa duk wanda aka kama shi ya yi wannan sata ta dukiyar ganima kafin a raba, hukuncinsa shine a ƙona dukiyarsa gaba ɗaya. Dukiyar da yake a wurin yaƙi komai a ƙona. Abinda ba za a ƙona ba kawai shine an ga akwai ƙur'ani cikin kayansa, to a bar masa ƙur'aninsa. In an ga akwai wani abu mai rai a cikin kayansa, shi ma a cire shi. In an ga makami kamar takobi ko makami a cikin kayansa, shi ma ba za a ƙona ba. Sauran kuma gaba ɗaya za a ƙona su don a yi masa hukunci, a masa tankili, ma'ana a yi masa wata azabtarwa domin ya tuba daga wannan laifin. Wani zai iya cewa to don me za a ƙona dukiyar? Me yasa ba za a kai ta baitul mali ba domin musulmai su amfana? Malamai suka ce a ƙona dukiyar yafi fiye da a kai ta baitul mali, domin wannan ya zama azabtarwa ga wanda ya aikata wannan laifi na gulul, domin ya zama tsawatarwa gare shi da kuma wasunsa. Wanda suka fi waɗannan sun dogara da wani hadisi, amma hadisin yana da rauni. Shi yasa jumhur suka tafi akan cewa za a dai masa ta'aziri, shugaba zai duba ga me ya kamata a yi masa na hukunci, amma ba wai a ƙona dukiyar ba, saboda madogarar waɗanda suka ce a ƙona dukiyar tana da rauni. Domin waɗanda suka ce a ƙona dukiyar cikinsu akwai Imam al-Auza'i, akwai Ishaq ibn Rahuwiya, akwai Imam Ahmad bin Hanbal da sauran jama'a daga cikin malamai. Sun yi hujja da wani hadisi wanda Salih bin Muhammad ya rawaito shi da isnadi zuwa ga Umar Ibn al-Khattab, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza wajadtum ar-rajula qad ghalla, ya ce fahriqu mata'ahu wadribuhu. Wa idan kun ga wani mutum ya saci dukiyar ganima, to ku kona kayansa baki ɗaya kuma ku yi masa duka. To sai dai hadisin yana da rauni. Tirmizi ya ce ya tambayi Imam al-Bukhari, ya ce sa'altu Muhammadan, na tambayi Muhammad kenan bin Idris al-Bukhari anhu dangance da wannan hadisin, ya ce inna ma huwa ko kuma inna ma rawahu Salih bin Muhammad, ya ce kadai wanda ya rawaito shi shine Salih bin Muhammad, wa huwa munkarul hadis.
Ko shi munkarul hadis ne. Da haka shi hadisin bai inganta ba. Shi yasa jumhur na malamai suka tafi akan ba za a kona dukiyar ba, sai dai a yi masa ta'azirin da aka ga ya dace da shi. Wannan kuma yana nuna mana cewa shi annabawa ba sa yin gululi a shari'ance. Annabi baya halatta gare shi yin gululi. Wannan wato ayar ta tabbatar mana, wannan ayar ta tabbatar mana da wannan baya halatta. Haka kuma baya halatta ga mabiya annabawa su yi wannan. Shi yasa Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya aikata wannan laifi na gulul, to zai zo da abin da ya sata a ranar gobe kiyama. Nan ya ce wa man yaghlul, wannan lil umum ne, nan umum ne, ba a ce man yaghlul min al anbiya'i ba, duk da can a baya ce aka yi makana lin nabiyyin an yaghulla, amma da aka tashi sai aka ce wa man yaghlul, ba a ce min al anbiya'i ba, da a nuna hukuncin am ne. An gane kenan da za a kaddara wani ba annabi ya saci dukiyar ganima, duk da Allah bai kaddara haka ba, ko kuma wani daga cikin mabiyan annabawa, to zai zo da abin da ya sata ranar gobe kiyama. Wa man yaghlul ya'ni min atba'il anbiya, duk wanda yayi gululi daga cikin mabiya annabawa, to zai zo da abin da ya sata, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, zai zo da abin da ya sata a ranar gobe kiyama. Ma'ana zai zo da shi yana ɗauke da shi a gaban mutane a wannan mawqifi wanda yake bai girma, wanda taron halitta suna gurin, kowa da kowa yana gurin. Wanda Allah ta'ala ce wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, duk mai shaida da wanda za a bayar da shaida a kansa duka suna gurin. To a wannan gurin zai zo da abin da ya sata a gaban mutane. Ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata na dukiyar ganima a ranar gobe kiyama. Sai dai abin da malamai suke tambaya, shin zai zo da asalin abin da ya satan ne, ko kuma zai zo da uƙubar da za ta rattabu akan abin da ya sata? Abin da ya satan da kansa da kansa zai zo da shi, ko kuma uƙubar da ta rattabu akan abin da ya sata ne zai zo da ita? Malamai suka ce zahirin ayar yana nuni zuwa ga abin da ya satan da kan shi ne zai zo da shi. Idan tinkiya ce zai zo da ita tana kuka, haka in raƙumi ne, haka ko ma menene zai zo da shi a ranar gobe kiyama yana ƙara yana kuka. Haka in sutura ce zai zo da sanye da ita a jikinsa a ranar gobe kiyama idan sutura ce ya sata. Shi yasa Imam Muslim ya fitar da hadisi da wasu daga cikin malaman hadisi daga Abi Huraira yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya miƙe a cikin mu, ya miƙe a cikin mu zata yaumin wata rana, fa zakara al-ghulula, ya ce sai ya ambaci gulul, fa azzabahu wa azzama amrahu, ya girmama gulul, ya girmama sha'aninsa. Summa qala, sannan ya ce la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqbatihi ba'irun lahu rugha, ya ce kar in haɗu da ɗayanku da zai zo min ranar gobe kiyama yana ɗauke da raƙumi yana ƙara, ya ƙulu ya ce ya Rasulullahi a gisni, ya ma'aikin Allah ka agaje ni, fa aqulu in ce la amliku laka shay'a, ba na mallaka maka komai, faqad ablaqtuka, na riga na isar maka da sako. La ulfiyanna ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala raqbatihi farasun, ya zo ɗauke da doki a wuyansa, lahu hamhama, yana gurnani dokin, yana kuka, ba irin wancan kukan dokin da aka sani ba, akwai hamhama. Ya ƙulu yana cewa ya Rasulullahi a gisni, ya ma'aikin Allah ka agaza mu, ba da ka roƙi Allah Allah ya sassauta mu, yana neman agaji. Fa aqulu in ce la amliku laka, la amliku laka shay'a, ya ce qad ablaqtuka, ya ce qad ablaqtuka, na riga na isar maka da sako. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqbatihi shatun laha thugha, ya zo da tunkiya akan wuyansa tana kuka, ya ce ya manzo Allah ka agaza mu, ce in ce bana mallaka maka komai, na riga na isar maka da sako. Yace la ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqbatihi nafsun laha siyah, wata rai da take ƙara. Tambaya ita ya manzo Allah ka agaza mu, ce ba zan wadatar maka da komai ba, na riga na isar maka da sako. La ulfiyanna ahadakum yawmal qiyamati ala raqbatihi riqa'un abin nan taqfiqu, ya ce ya zo da abin nan a wuyansa da abin da ake cewa riqa. Riqa shine athiyab, wato sutura, jam'u riqa'a ne, abin da ake nufi da shi athiyab.
Shi da sutura, ya saci wata riga ya zo da ita tana kamami, in shadda ce ko tana riƙaƙi ko menene, ce ya manzo Allah ka agaza min. Annabi ya ce ba na wadatar maka da komai, na riga na isar maka da saƙon Allah. To wannan haka annabi ya ta lissafawa, ya ta faɗar abubuwa da yawa don ya tsoratar da sahabbansa game da wannan laifi na gulul, satar dukiyar jama'a kafin a raba. Mutum ya saci dukiyar al'umma kafin a raba, sawa'un yaƙi ne ko dukiya ce aka kawo ta al'umma wadda aka yi tarayya a ciki, kowa da kowa yana da kaso a ciki, kamar dukiyar ƙasa, irin waɗanda suke satar dukiyar ƙasa suna arzikta kansu, su kwasa su wawura su kai ƙasa sayan waje su ajiye. To duk abin da suka sata ɗin nan za su zo ɗauke da shi a ranar gobe kiyama. Kaga wannan ba ƙaramin tsoratarwa ba ne. Sai dai malamai suke cewa idan riga ce mutum ya sata, shin zai zo sanye da ita ne ko kuma zai zo yana ɗauke da ita a hannunsa? Suka ce idan riga ce ya sata zai zo da ita ɗauke da a hannunsa, dan shi tumbur zai zo ba riga a jikinsa, ana ba sanye da ita zai zo ba, zai zo da ita yana ɗauke da ita a hannunsa. Haka shi ma idan raƙumi ne da ya sata, ba wai kan shi zai hawo ba, ba hawan raƙumin zai zo da shi a kan raƙumin, zai ɗauko a kansa a wuyansa ya zo da shi a ranar gobe kiyama. An yi haka don ya zama azabtarwa ga wanda ya saci wannan dukiyar kafin a raba. To a nan muna fahimtar cewa aljaza'u min jinsil amal, sakayya tana daga jinsin aiki. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, da wanda ya saci dukiyar ganima to zai zo da abin da ya sata ranar gobe kiyama. Wana ala sabilil uquba, za a yi masa haka bisa ga wato hanya ta uquba. Shi yasa malamai suke ambatar raunin maganar wani daga cikin magabata da yake cewa ghullal mushaf li ta'ti bihi yawm al-qiyama. Suka ce ai cikin magabata wani ya ce ka saci Qur'ani wai dan ka zo da shi ranar gobe kiyama kana ɗauke da shi. Ka saci Qur'ani na masallaci, Qur'ani a masallaci, ko ka saci Qur'ani na jama'a ranar gobe kiyama ka zo da shi, dan ka zo da shi ranar gobe kiyama. Ana danganta wannan zuwa ga Ibn Mas'ud lokacin da Sayyidina Usman ya aika masa cewa Qur'anin da yake wajensa ya kawo shi za a ƙona, saboda an tattara mutane akan mushaf wanda aka hada lokacin Sayyidina Abubakar, duk an hada mutane akai, an tantance kira'o'in da za a tsaya a kansu. Aka ce to shi mushafin da yake wajensa ya kawo shi. To shi da ya ce ba zai bayar ba, a tahi ya yi gallo kuma ya yarda zai zo da shi ranar gobe kiyama. In mutum yana so ya saci Qur'ani ko ya yi gallon Qur'ani dan ya zo da shi ranar gobe kiyama, to wannan magana bata inganta ba. Dan Ibn Mas'ud ya san haramcin alghallu, kuma ya san wannan abin da ya koda ya riƙe Qur'ani ya ki bayarwa ba ghallu ba ne wannan, ba za a ce masa ghallu ba. Da haka dole sai da aka karɓi Qur'ani a hannunsa aka kona shi don gudun kar a samu wasu abubuwa da ake fargaba. Kenan wanda zai ce maka ka saci Qur'ani dan ka zo da shi ranar gobe kiyama, to ai wannan ba zuwa ba ne na yabo, ba za ka zo da shi ba ne a matsayin me, a matsayin wani abu na yabo. An faɗi wannan ne wato a abin nan, an faɗi wannan ne da nufin zargi ba da nufin yabo ba. Zai zo da shi ranar gobe kiyama, ba wai ana nufin zai zo da shi a matsayin wani abin yabo ba, zai zo da shi ne a matsayin abin zargi. To kaga ba za a ce ka je ka saci Qur'ani ba dan ka zo da shi. Sada a ciki akwai tabbatar da tashin alkiyama, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, kenan alkiyama za ta tsaya. Sannan akwai tabbatar da kudurar Ubangiji, Allah yana da ikon ya zo da abu yanda yake bayan abin ya mutsutsike, ya mutu, ya riddige, ya rube. In dabba ce, in menene, kaga ta riga ta mutu, kuma menene ya riga ya zama ƙasa, ya riddige, amma Allah zai dawo da shi yanda yake. Sannan mutumin da ya sace shi ya ɗauko shi a wuyansa ya zo da shi a filin alkiyama. Da shin domin al'amarin Ubangiji abu ne mai sauƙi yayi haka, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan yayi nufin wani abu to kadai yakan ce da shi kasance, sai ya kasance. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya dawo daga yaƙin Hunaini, lokacin da ya dawo daga Hunain, abin nan, lokacin da ya dawo daga Khaibar, afwan, daga yaƙin Khaibar, to yana tunkarar Wadul Qura, Wadul Qura. To sai kasance yana da wani bawa bakin mutum, bakin fata, ana kiransa Mid'am. To ya ɗauko surdin raƙumin manzon Allah yana ɗaura mata sirdi.
To sai ga kibiya wadda ba a san wanda ya harbo ta ba, ta zo sai ta kafe masa, sai ya faɗi, sai ya mutu. To sai mutane suka ta cewa hani'an lahul janna, kaga ya more, ya more, da aljanna ne. Sai manzo Allah ya ce kalla wallazi nafsi biyadihi, ya ce san ba haka ba ne, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Yace inna shablata allati akhadhaha yawma Khaybar min al-ghanaim lam tusibha al-maqasim, ya ce la tash'alu alaihi nara. Yace wannan riga da ya sata a ranar Khaybar, ya sace ta daga ganima kafin araba, tana nan tana cin wuta da shi. Daga yaƙi fa yake, an yo yaƙi tare da shi, an dawo daga yaƙi, kibiya ta zo ta same shi, ya faɗi ya mutu. Ana barka ya yi sa'a ya hito daga yaƙi, shi kenan ya zama ɗan aljanna. Annabi ce ba haka ba ne, rigar da ya sata ɗin nan tana nan tana cin wuta da shi. Sahabi da fa kuma kai tare da manzon Allah. To me za ka ce game da masu kwashi dukiyar ƙasa su talauta mutane, duk abin da aka kawo su kwashe, su bankaɗe, su buɗe wani kwant, dukiyar al'umma tana shigowa wadda ba tasu ba, su arzikta kansu da 'ya'yansu, su ci su sha da wannan. A ranar gobe kiyama duka 'yan ƙasa sai sun yi layi, mutum miliyan 20 da kaza ko kusan 30, ana ɗibar ladansa ana raba musu, kowa gwargwadon haƙƙinsa. In ladan ya ƙare ana ɗibo zunubinsu ana ɗora masa, ana ɗibo zunubinsu ana ɗora masa, har sai kowa an biya shi haƙƙinsa, ko a ba shi lada ko a ɗibi zunubinsa gwargwadon zaluncin da aka masa a ba shi kayansa. To ya mutum zai yi da wannan a ranar gobe kiyama? Fa kaifa tutiqu yawm ad-din himla li awzaril kaba'ir karrawasi wa ayyaman asaita Allah fiha wa qad hufizat alayka wa anta nasi. Wannan abin tashin hankali ne. Mutum ya guji dukiyar al'umma, ya yi ƙoƙari ya nemi na kansa, wanda shine mafita ga kowane musulmi. Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan sai a cikan kawo kowace rai abin da ta aikata, kuma su ba za a zalunce su ba. Summa ai ba'da an yub'asan nasu yawmal qiyama, bayan an tashi mutane a ranar gobe kiyama. Wa ya'ti kullu abin nan ko wa yu'ta ko wa ya'ti kullu insanin bima ghalla, kowane mutum ya zo da abin da ya sata. To a wannan lokacin tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, za a cikan kawo kowace rai abin da ta aikata. Tuwaffa daga at-tawfiya ne, akan ce waffahu haqqahu, ya cika masa haƙƙinsa, ai atahu iyahu, ya bashi haƙƙinsa. To faɗin Allah da ya ce kullu nafsin ma kasabat, wannan yana ƙunsar hadda manzanni da mabiya manzanni, duka za a cika wa kowa aikinsa, kowa za a zo a yi masa hisabi, da manzannin da mabiyansa, kowa za a cika masa daidai da aikinsa. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, ci za mu tambayi waɗanda aka aika wa manzannin, sannan kuma za mu tambayi su kansu manzannin. Kowannensa zai zo da abin da ya aikata, kuma za a yi masa sakayya da abin da ya aikata. Shi yasa Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan sai a sakan kama kowace rai, a cikan kama kowace rai abin da ta aikata. To ta iwa nan ya zama ana nufin umumi kowace rai, ko kuma ya kasance ana nufin duk wanda ya zama mukallafi, domin wanda ba mukallafi ba ba a yi masa uquba, saboda an ɗauki alƙalami daga kansa, kamar yara ƙanana ka gaban da su a ciki, saboda su babu alƙalami a kansu. Wasu kuma suka ce a'a, har su waɗanda ba mukallafan ba suna ciki, domin ita at-tawfiya ba ta lazamta uquba kawai, za a iya sakan ka musu haƙƙinsu na lada. Kuma abu da sananne, wanda ba mukallafi ba idan yayi aikin lada ana rubuta masa lada. An gane? Wanda ba mukallafi ba yuktabu lahu wala yuktabu alaihi, ana rubuta masa aikin sa na lada amma ba a rubuta masa abin da ya na zunubi. Kenan shi ma za a cikan ka masa abin da ya na lada ko da ba mukallafi ba ne. Wannan shine sakayya ta Ubangiji a ranar gobe kiyama. To a nan muna fahimtar cewa sakamakon kowace rai yakan kasance abin da ta aikata ne. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan sai a cikin kama kowace rai abin da ta aikata, ma'ana ba ƙari ba ragi, ba za a rage mata ba abin da ta aikata, kuma ba za a tauye mata ba, ba za a ƙara mata ba.
Abin da ta cancanta shi za a bata. To wasu malamai sun yi hujja da wannan ayar akan cewa ashe mutum ya aikata wani aikin alkhairi, ya ce ya bayar da ladan ga wani, ya bayar da ladan wannan aikin ga wani, to ladan ba zai amfani wanda aka ba wa ladan ba. Tunda Allah ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasaba, wannan kuma ba kasbut ɗinta ba ne, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wannan ba sa'ayinta ba ne ba. Suka ce da haka ko ka bayar da ladan shi ba zai samu ba. Misali kai sallah raka'a biyu, sai ka ce wannan sallar na yi niyyar ladan Allah ya ba wa ne, ladan sallar Allah ya ba wa ne. To ɗayan biyu ne, ko dai ladan ya tozarta shi bai samu ba, kai baka samu ba, ko kuma ladan ya dawo gare ka. Saboda shi almahadi din wanda za a ba wa ladan aikin da ka yi, ko kuma wanda zai bayar da ladan aikin da ya yi ga wani, to kenan ba ya da ladan aikin ko, sai dai ihsanin da ya yi kawai, sai dai ihsanin da ya yi. Shi kuma sakamakon aikin ɗayan biyu ne, ko ya je ga wanda ka ba, tun yanzu kai ba ka da ladan, ka riga ka kyautar da ladan, to ko ya je ga wanda ka ba wa ladan, ko kuma ya tafi a banza, kai baka samu, shi bai samu. To in har wannan ayar za ta zama hujja akan cewa ladan ba zai kai gare shi ba, to ya nuna kai ma ba zai dawo gare ka ba, saboda innamal a'malu binniyat, ayyuka ana yin su ne da niyya. Niyyar ka ba kai a baka ladan ba, niyyar ka a bayar da ladan gawa ga wancan, shi kuma ladan ba zai kai gare shi ba, sai ladan ya zube, shi bai samu ba, kai baka samu ba. Saboda a niyyar ka ta aikin ba kai ba, niyyar ka ba kai kace a rubuta wa ladan ba, shi kuma wanda kace a rubutawa ba za a rubuta masa ba. To sai a yi batan bakatantan, shi bai samu ba, kai baka samu ba. To amma masu wannan kaulin sai suka ce sunna ta zo da wasu ayyuka da aka togace su daga cikin wannan umumin. Sunna ta zo ta togace wasu ayyuka, suka ce misalin azumi, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyu, wanda ya mutu ana bin sa azumi, waliyan sai ya masa. Haka aikin haji, haka sadaka, duk an samu dalili, sunna ta zo da wannan. Da haka suka ce to su wa'annan tunda an samu nassi a kansu, su sun fita daga cikin umumu. Sauran abin da ba su da nassi, to su kuma in ka yi su kace Allah ya ba wani ladan, kace Allah ba zai ba shi ba. Wannan ra'ayi ne na da yawa daga cikin malamai. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala shi yana ganin umumi gaba ɗaya, yana ganin cewa idan mutum ya aikata kowane irin aiki ya yi niyyar cewa Allah ya kai lada ga wani, to Allah zai ba shi lada. Matuƙar wannan da ya ce a ba wa ladan ya cancanta a bashi, to ladan zai kai gare shi. Wanda ya cancanta a ba wa ladan shine wanda ya zama musulmi ne. To matuƙar musulmi ne, in ya ce a bashi ladan, ya ce to Allah zai bashi. Sai ya hujja da faɗin Allah ta'ala, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yace tunda yayi niyyar Allah ya ba wancan, to kuma kayan shi ne da aka ce wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a summa tawaffa kullu nafsin ma kasabat. Yanzu ya ce misali a duniya idan na je na yi aiki, ai ba zai yi wani ya zo ya ce to aikin da wani ya a bani kuɗinsa ba. Ka yi wata kana aiki, sai wani ya zo ya ce a bani salarkin wani, za a baka? Ya? Ba za a baka ba. Amma idan kai ka karɓi salarkin sai ka bashi, akwai wanda zai ce dan me? Ya ce to ka gani aikin ba shi yayi ba, amma idan ka ɗauka ka bashi, ya ce to shi kenan kuma ya zama nashi. Da haka idan ka yi aiki ka ce Allah ya kai lada ga wani, to Allah zai kai gare shi. To sun yi muhawara mai tsawo akan wannan, amma idan ka tsaya ka kalli dalilan, za ka samu dalilan tsakankaninsu, wato tsakankanin adilla ɗin, ko kuma wasu daga cikin adilla akwai umumu wa khusus bin wajh, akwai umumi da khususi. Wasu daga cikin su, wasu daga cikin nassoshin da ka samu nusus ne amma, wato nassoshi ne wanda hukuncin su gamamme ne, cewa mutum ba zai amfana da aikin wani ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kaga wannan nassi ne wanda yake am. Sannan akwai nassi shi kuma wanda yake am shi ma, wanda yake nuna cewa mutum yana da duk abin da ya niyyata.
In ka yi niyyar aikin naka ne, naka ne. In ka yi niyyar aikin na wane ne, nashi ne. To ka'idar da ake da ita, idan nasoshi guda biyu suka ci karo da juna kuma kowannen su am ne, to za a duba wa za a rinjayar cikin biyu. Wannan am ne, wannan am ne. Ba zai yi mu rinjayar da umumin ɗayansu akan ɗayan ba. To sai ba tsaya sai a duba tarjihi. Wajen tarjihi ana duba wanne ne taksisi ya shige shi. Yanzu idan muka kalli innamal a'malu bin niyyati, akwai inda taksisi ya shige shi? A ce ga wani aikin da in ka yi shi ko ba niyya kada da sakamako? Babu wannan. Amma in muka koma muka ɗauki wancan nassin, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ko kuma summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, taksisi ya shiga ko bai shiga ba? Ya shiga, domin an togace azumi, an togace aikin haji da nassi, an togace mai, an togance sadaka shi ma da nassi. To kaga su wa'annan nusus din taksisi ya shige su. To taksisi idan ya shiga nassi am yakan raunana shi, yakan rage masa ƙarfi, yakan rage masa ƙarfin hujja, yana rage masa ƙarfin hujja. Wani ma daga cikin malamai cewa yake yi nassi am idan taksisi ya shige shi ba a ma hujja da shi gaba ɗaya. Yanzu ba za a yi hujja da shi a matsayin am ba, sai dai a yi hujja da shi a matsayin khas. Haka ba za a yi hujja da shi a matsayin abba. Yake cewa innal amma idza khussisa saqatat dilalatuhu ala al-umum. Nassi idan taksisi ya shige shi, to dilalarsa zuwa ga umumi takan faɗi. To amma wannan kaulin malamai ba su karɓe shi ba. Abinda dai aka cire din baya ciki, amma sauran abin da ba a cire ba shi hujja ne akan su. Wanda shi ne ka'ida wadda take sananniya. Karatun mu na al-usul min ilm al-usul na yi dogon magana akan wannan. To abin da yake malamai sun tafi akan su dangance da wannan matsala, in har an ɗauki wannan ka'idar an yi aiki da ita, to za a rinjaye da umumin innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa akan umuman summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Mun fahimta? In ma an yi aiki da wannan ka'idar, amma da sharaɗi ya zama wanda zaka ba wa ladan aikin naka musulmi ne wanda ya cancanta. Da a ce zaka ba wani musulmi mai bori ko wani mai wani abin da yake ya fitar da shi daga wata bid'a da ta fitar da shi daga musulunci, ladan ba zai kai gare shi ba. Sannan kuma cewa magana mafi inganci da malamai suka tafi a kai cewa ana rinjayar da umumin innamal a'malu bin niyyati, shin kuma baya da ladan zai shafi kowa da kowa, duk wanda ka ba ladan yayi, ko kuma akwai waɗanda su ne idan ka ba ladan zai kai gare su? Shi ba nan an tantance. Akwai wanda suka ce sai uwayenka kawai, sai wanda suke su suka aihe ka. Akwai wanda suka ce a duk wanda ma ka ba yayi, duk wanda ka ce kowa inda musulmi ne ladan zai kai gare shi. Akwai kuma waɗanda suka ce hadda manzan Allah, amma waɗanda suka ce hadda manzan Allah sun fara faɗar wannan ne daga ƙarni na huɗu bayan hijira. Wannan maganan ta fara fitowa bayan ƙarni na huɗu, amma a lokacin salaf, lokacin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'una, ba a taɓa jin wanda ya ce ya yi ibada Allah ya kai ladan hadaya ga manzan Allah ba. A cikin salaf ba a taɓa samu ba. Alƙurunul mufaddala. Me yasa? Saboda su suna da fahimtar duk aikin da ka yi manzan Allah yana da kamisho ciki, ko ka ce ko baka ce ba. Duk aikin da ka yi to manzan Allah yana da kamisho, yana da daidai da ladan da ka samu, ba sai ka ce ba. To idan ka ce, in mun ɗauki ƙaulin malaman farko, sai zama shi manzan Allah dai aikin bai kai gare shi ba, kuma kai ma bai zai dawo gare ka ba, ka kai asarar aikinka in mun ɗauki ra'ayin malaman farko. In kuma mun ɗauki ra'ayin malamai na biyu, to shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya da buƙatar aikinka, ba ya buƙatar sai ka bashi ladan aikinka. In kai aikin ma za a bashi lada, don shi ya zo maka da saƙon addinin. Kana yin aikin ka ƙare, to za a ba manzan Allah lada. Za ka karkai tuciya cewa kai ma manzan Allah kaza, kana ganin kamar kai masa wata alfarma. Salatin da annabi ya ce kai masa ba wai dan kansa ba ne, dan kai din ne. Ba wai dan shi ya amfana, a dan kai ka amfana ne. Da ya ce in kai salatin zaka dace da ceto na, da kai da shi wa ya more? Kai ka more. Kai ko baka yi ba, shi manzan Allah dama manzan Allah ne. Ko baka yi salatin ba, shi manzan Allah manzan Allah ne, dan gatan Allah ne. Kai ne a ruwa. Za ka yi salati bawan Allah dan ka samu ceton manzan Allah, ba wai dan ka taimaki manzan Allah ba. Shi manzan Allah baka saka taimake shi ba, baka isa ka taimake shi ba. Ya ce ku yi mun salati dan ku samu wannan falalan ne.
Ba wai dan ku bashi kyautar ko dan ya samu wani abu daga wajen ku ba. Da haka kar ka zo ka ce a karanta kaza hadaya ga manzon Allah, a karanta kaza kaza hadaya ga manzon Allah. Wannan ya saba wa abin da magabata suka tafi akai. Ko baka faɗa ba, duk abin da ka aikata na lada, manzon Allah yana da lada a ciki. In lada 100 ka samu, 100 zai samu. In 1000 ka samu, 1000 zai samu. Ba buƙatar sai ka ce ka bashi. Ina fata fahimta. Wasu malamai kuma suka keɓance cewa ibadar da ake iya bayar da ita ga wani ta tafi, dole sai ibadar da take karɓar niyaba, wani zai iya wakiltar ka tun a duniya, ita kaɗai take tafiya. Kaga aikin haji wani zai zaka iya wakilta wani ya yi maka ko kana raye. Haka sadaka zaka iya wakilta wani ya yi maka. An gane ko? Suka ce wannan zai shiga. Azumi shi yana da nassi, duk da shi a duniya ba za ka ce wane ya maka azumi ba, amma shi yana da nassi. Yana da nassi, mutumin da ya mutu ana bin sa bashin azumi, to za a rama masa. Wasu suka ce sai azumin bakance kadai, wasu kuma sai hadda na farilla. Na farilla da mutum ya yi sakaci bai rama ba, ya an bi shi bashi kuma ya yi sakaci bai rama ba. Amma idan azumin Ramadana ya same shi bai da lafiya kuma bai tashi ba har ya rasu, wannan azumin ba za a rama masa ba, saboda bai samu damar, shi da kansa bai samu damar rama ba, da haka azumin bai hau kansa ba. Azumin zai hau kansa ne lokacin da ya samu sauƙi ya rama, sai bai rama ba, to shine idan ya mutu sai a rama masa. Haka wasu malamai suka tafi akan cewa aikin da yake karɓar niyaba to shine kake iya bayar da kyautarsa ga wani. Ala ayyi halin dai malamai sun tattauna akan wannan matsala, tattauna mai tsawo. Allah ya ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan sai a cikin kama kowace rai abin da ta aikata. Ya ce wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Wannan jumlar hal ce na faɗin sa kullu nafsin, a wato hal ne na faɗin Allah kullu nafsin, ma'ananta shi ma umumi shine ai al-anfus wa hum, su rayukan gaba ɗaya, la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Ma'ana ba za a rage musu ladan su ba, kuma ba za a ƙara musu laifin su ba. Shi ne zalunci, ko a rage musu ladan su ko kuma a ƙara musu laifin su, zunuban su. To Allah baya yin wannan, ba za a zalunce su ba. Domin zalunci yana nufin tauyewa, to ba za a tauye musu ladan su ba, haka kuma ba za a ƙara musu zunuban su ba. Domin shi zalunci yakan faru ta hanyoyi guda biyu: ko a samu az-ziyada fi sayyi'at, ko a samu an-naqsu min al-hasanat. Az-ziyada fi sayyi'at zalunci ne, a ƙarawa mutum zunubi akan zunubinsa, wannan zalunci ne. Sannan an-naqsu min as-sayyi'at, wato a tauyewa mutum ladansa, abin nan ko an-naqsu min al-hasanat, an-naqsu min al-hasanat, a tauyewa mutum ladansa, shi ma wannan menene? Shi ma zunubi ne, abin nan shi ma zalunci ne. To Allah baya yin kowanne daga cikin biyu. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka bai zama mai zaluntar bayinsa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Allah subhanahu ta'ala ya kore wa kansa zalunci don ya nuna kamalar adalcinsa, ba wai don kasawa ba, ba wai don ba zai iya yin zaluncin ba, zai iya yi, amma saboda kamalar adalcinsa sai ya haramta wa kansa zalunci. Shi yasa malamai suke ajiye ka'ida muhimmiya a babin aƙida a daidai nan gurin, shi da dukkanin siffofin Allah wanda Allah ya kore wa kansa a sifat as-salbiya, wanda ya kore wa kansa, to ba a nufin mujarradin korewa da su. Abinda ake nufi tabbatar da kamalar kishiyarsu. Idan an kore sifar, to za a tabbatar da kamalar kishiyarta. Misali zalunci, kishiyarsa shine mai adalci. Kishiyar zalunci shine adalci. Idan Allah ya korewa kansa zalunci, to abin da yake nufi, yana nufin ya yi hakan ne saboda kamalar adalcinsa. Saboda kamalar adalcinsa baya yin zalunci. Domin idan muka ce korewa, wato idan Allah ya korewa abinsa, to wannan ya korewa kansa wata sifa, wannan korewa ce mahad, korewa ce tsantsa, wadda ba a samun wannan a cikin, wato la yujadu fi sifatillahi abadan, wato wannan abun ba a samun sa a cikin sifofin Allah har abada. An kore wannan abun tsantsa, ma'ana babu, ba za a tabbatar da kamalar kishiyarsa ba. To sai zama wannan akwai kuskure a cikin wannan. Suna cewa innan nafiyal mahad adamun mahad, kore abu tsantsa to nuna rashinsa ne tsantsa.
Al'adamul mahad suka ce kuma laysa bi shay, kuma cewa babu abu tsantsa to ya nuna wannan abin kuma ba komai ba ne, balantana kuma ya zama kamala, korewa tsantsa gaba ɗaya. Da haka da Allah ya ce wa ma masana min lughub, gajiya bata shafe mu ba. An gane abin da yake nufi isbatul quwwa, wa ma masana min lughub li kamali quwwatina, ba wani abu na gajiya da ya shafe mu saboda kamalar ƙarfin mu. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Domin ita korewa tana kasancewa saboda kasawa, kuma tana kasancewa saboda rashin karɓar abin da aka kore. Abin ba zai iya karɓar abin da aka kore masa ne, shi yasa aka kore masa shi. An kore masa abin ne saboda ba zai iya karɓarsa ba, ko kuma saboda kasawa. Misali, idan ka ce katangan nan namu baya zalunci, wannan ka faɗi haka ne saboda ba zai iya yi zaluncin ba. Abin nan da aka kore masa ba zai yiwu a gare shi ba, baya karɓansa. Domin katanga baya karɓan zalunci, baya karɓar adalci. Da haka in ka kore zaluncin to har da adalcin gaba ɗaya, domin ka kore masa zaluncin ne saboda baya karɓa, baya karɓan zalunci, baya karɓan kishiyarsa. Ba za ka ce wannan katangar akwai adalci ba, ko ka ce wannan katangar akwai zalunci. Idan muka ce wannan mutum mai rauni ne, mutane suna ta dukansa, amma kuma ya kasa ramawa, ya kasa kare kansa, hai wannan mutumin baya zalunci. Yaban shi muka yi ko zargin shi muka yi? A zargin shi aka yi. Mutane suna ta dukansa amma kuma ya kasa rama. Mutum ne ana ta dukansa ya kasa ramawa. Abin da ya faru kenan, ya kasa ramawa, ya kasa kare kansa. Sai muka zo muka ce hazar rajulu la yazlim, wannan mutumin baya zalunci. Zargin shi muka yi ana. Kun gane wannan? So domin ya bai mai da martani ba, bai kare kansa ba ne saboda me? Saboda kasawa. Ita kuma katanga din saboda rashin qabiliya, shi kuma wannan saboda ajaz, kasawa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ubailiyatun la yaqdiruna bi dhimmatin wa la yazlimuna an-nasa habbata khardali. Wai wata yar kabila wanda su ba sa yin yaudara in an yarjejeniya da su, ba sa yaudara, sannan ba sa zaluntar kowa ko daidai da ƙwayar khardal. In ka kalli baitin karan farko sai ka ce yaban su yake, alhali shi zagin su yake. Abin da yake cewa, kamar in ka kalli zahirin baitin yana cewa suna mutane ne masu cika alkawari, sannan mutane ne wanda ba sa yin zalunci. Amma abin da yake nufi su kasassu ne, la yaqdiruna an yaqdiru bi abin bi dhimam, ba sa samun iko, ba sa samun ƙarfin su yi yaudara in an yarjejena da su su karya, sannan kuma ba sa jin tsoro, ba abin nan ba sa iya zalunci saboda tsoro. Wala yuzlimuna an-nasa li'annahu la yastati'una an yazlimu an-nas, ba sa zaluntar mutane saboda su ba su da ikon su yi zalunci, ba za su iya ba. Yace lakin da qaumi wa in kanu zawi adadin laysu min ash-sharri fi shay'in wa in hana. Yace mutane na duk da suna da yawan adadi, amma ba za su iya yin sharri ba, ko bai saukin sharrin, ko bai saukin sa ba za su iya ba. In ka ji sai ka ɗauka yaban su yake, amma abin da yake nufi yana nufin kasassu ne, yana nufin kasassu ne, duk da suna da yawan adadi, amma laisu min ash-sharri fi shay'in. Yake cewa abin nan yajzuna min zulmi ahli zulmi maghfiratan wa min isa'ati ahli su'i ihsana. Idan masu zalunci suka ba su zalunci sai su gafarta musu. Wa min isa'ati ahli su'i ihsana, idan masu munanawa suka munana musu sai su kyautata musu. To kaga shi kana ganin kamar yaban su yake, amma shi abin da yake nufi zargi. Da in ka ji baitin sai kai tsammani yana kai kololuwa ne wajen yaban su, amma abin da yake nufi mutane ne waɗanda suke kasassu. Shi yasa ya ce falaitali bihimu qauman iza rakibu, ko qauman iza rakibu shannul igharata fursanan wa rukbana. Ce ina ma a ce na samu wasu mutane wanda ba su ba, wanda in sun hau dawaki za su kai hari da dawakansu, ba wai ragwage ba. Kaga nan yana kore musu zalunci amma zargin su yake yi, ma'ana kasassu ne, ragwage ne, ba wai yana nufin yabo da wannan ba. To idan muka fahimci wannan maganar a dangance da mutane, sai mu dawo kan siffofin Allah mu gani. Idan aka samu Allah ya korewa kansa wata sifa, to shi Allah yaban kansa yake da wannan.
Idan Allah ya korewa, yana yaban kansa ne ta hanyar tabbatarwa kansa kamalar kishiyar wannan sifar. Idan muka samu Allah ya korewa kansa zalunci, to yana nuna kamalar adalcinsa. In muka samu ya korewa kansa gajiya, to yana nufin kamalar ƙarfinsa, yana tabbatar da kamalar ƙarfinsa. In muka samu ya korewa kansa al'i walam ya'ya bi khalqihinna, to yana tabbatarwa kansa kamalar ƙarfi ne. In mun samu ya korewa kansa gafala, wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun, to yana tabbatarwa kansa kamalar ilimi ne, ba wai dan kasawa ba, ba kuma dan rashin qabiliya ba. Kun fahimta? To wannan kamar ka'ida ce a abin nan muhimmiya a babi na aqida. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa kana li nabiyyin an yaghulla, ko ba yiwa ga wani annabi ya aikata al-ghallu. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya aikata al-ghallu, satar dukiyar al'umma ko ganima ba tare da an raba ba, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, zai zo da abin da ya sata ranar gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sana a cikan kaba kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.